Da kuma waɗanda suke tube ne, amma duka dai za a ga tare da cewa akwai tube, wasu ma sun fi sabbin saboda kaya ne masu kadari, masu tsada, haka aka bayar. Kara an samu adadin kaya 395, ana mutum 395 su ne za su amfana da waɗannan kaya, kuma ƙofa a buɗe take, ko a yau wasu sun ci gaba da kawowa bayan an yi fakijin, za a kuma hannunta su inda ya kamata. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya mana muwafaka, ya ƙara ma wannan hidima albarka. Ko wace da wuce ba a samu raba kaya na malaman zawiya wanda Malam Tahir As-Samrawi yake shugabanta, alƙali a Malam Mansur Wasalla yake sakatare. Ko suna kusa? Malam Bello Sheikh Balarabi, Malam Yusuf, Malam Mustapha Umar Katsari idan yana kusa sai ya anshi kayan malaman zawiya. Karbakumullah, bismillah. Na malaman zawiya za mu gayyato shugaban makaranta domin ya kaddamar mashi da waɗannan kayan. Malam Tahir Samrawi, akwai Malam Aliyu Rogo, akwai Malam Bello Sheikh Balarabe, Malam Lawali Yusuf, sai shi Malam Mustapha Katsari, sai Malam Usamatu Ismail, Malam Bashir Ahmad Maradun, Malam Tayyibu Ibrahim, sai Malam Faruk Usman, sai Malam Mansur Unguwar Sallah.
Duk ba su halarta ba sai shi.
Lallai ba su halarta ba.
Ba komai, Malam Mustapha, sai ka wakilce su kan wannan amana. Kuma muna roƙon Allah tabaraka ta'ala, Allah ya taimake ku gabatar da wannan amana zuwa ga waɗanda ya cancanta a basu, kuma a kula. Allah ya taimake ku.
Kuma Allah ya sa a yi fiye da haka, albarka Annabi da Shehu.
Alkhairi. Sai kwamitin raba suturu ga kadiman zawiya. Bismillah.
Sai dai ba
Da waɗannan kaya zuwa
Sai ka ɗan rinƙa sakin jiki, ka sake jiki yayi, sai ka yi ɗan
Saka da alheri. Allah bai baka.
Kwamitin ya to shugaba Dr. Ati Sheikh Muhammad Balarabi domin ya kaddamar da waɗannan kaya.
Taimako zuwa ga mabukata. Ga wasu ne su sun zazzabe na Allah madalla.
Wannan zama da muka yi, an tabbatar da raba kaya, babbar riga kala 31, kaftani guda 98, kaya sutura na mata guda 140, sai na yara maza guda 23, kayan yara mata guda 80. Haka akwai atamfa wadda ba a ɗinka ba guda 23, da hulluna guda 20, rawani biyu, hijabi shidda, da gyale guda 15. Jumlar kayan da aka samu kuma aka raba a wannan zama su ne guda 461. Malaman makaranta ɓangaren su an samu babbar riga guda 16 da kuma kaftani wanda aka ba su guda 20. Haka kuma dattijawa maraya zawiya an samu babbar riga guda 15 da kuma kaftani 10. Almajirai sun samu kala 48. Hadiman zawiya masu share-share an samu kala 28. Bangaren mata kuma iyalan malaman makaranta an kaddamar da kala 45. Hadimai mata da 'yan agaji an samu kala 30. Gidajen makwabta kaya na manya mata an samu guda 50. Dattijawa maraya zawiya a wannan bangare sun samu kala 15.
Haka kuma akwai kayan yara maza wanda aka ba da su ga ɗiyan malaman makaranta kala 23. Akwai kuma na yara mata wanda aka ba ɓangaren ɗiyan malaman makaranta guda 30, ɗiyan makwabta an samu guda 20, ɗiyan hadimai mata an samu guda 10. Sannan akwai kwamiti wanda suka riƙa wannan aiki, akwai almajirai ciki, su ma sun samu kala 23, duka an raba da wayannan kaya. Akwai sauran atanhohi wayanda akwai wasu malamai musamman da suka riƙa ma wannan kwamiti aiki tun daga aikin ciyarwa har tattara suturan nan, duka an aje. Insha Allah za a diba ɓangaren da ya kamata su ma a tabbatar da sun isa ko da bayan taro. Haka hullunan da muka tara su ma za a ba da su ɓangaren shugabanni maraya zawiya ƙarƙashin Malam Sunusi Haido. Da haka in ba a ga hulluna ba an san inda za a tuntuɓa. Hadda alkibba da rawani za a haɗa mai, duk suna nan an gan su nan, kwamitin Malam Sunusi Haido ne. Wannan kwamiti an yi rawar gani gwargwado, alhamdulillah an samu kaya da yawa. Amma dai muna godiya ta musamman ga shugaba mai girma a Sheikh Malam Tahir Abubakar Asamrawi, wanda ya jajirce ga wannan aiki ƙwarai da gaske, ya ba wannan kwamiti kaya sama da kala 100 domin tabbatar da an samu nasara ga wannan shekara. Ko muna godiya ga babanmu shugaba mai girma a Dr. Atiq Ibn Sheikh Balarabe, yanda yake ƙoƙarin zaburar da 'yan uwa wurin tafsiri da waje da bakin shi da aikin shi, kuma ya haɗo kayan shi kala 10 da hulluna kala 10 da rawunna duka ya bayar domin ƙarfafa gwiwa. Haka muna godiya ga babanmu Khalifan Shehu Balarabe ga irin ƙarfafawa da yake ma wannan kwamiti da addu'a. Allah ya saka da alkhairi. Hukumar makaranta ma muna gode mata na bamu wannan dama da aka yi muka haɗa wannan kaya domin isar da su ga 'yan uwanmu almajirai a wannan zawiya. Muna fata da roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala wannan abu da muke yi Allah ya karɓa, kuma Allah ya nuna muna abun da za a raba ya ishi almajiran zawiyan nan baki ɗaya. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Duk wanda ya ba da kaya nan to ya wakilci Baba Khalifa ne, shi yasa ba ga ya taso da kanshi ba, ko mun aje cewa shi zai yi addu'a saboda ya zama an samu albarka cikakka ga waɗanda suka bayar da waɗanda suka hannunta da wanda suka yi tsaye da kuma waɗanda aka kai mawa. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya maimaita mana irin wannan zama, Allah ya samu wannan sutura albarka. Duk wanda ya ba da kala guda Allah ya bashi 10 kamar yadda ya alkawali, bal ya ƙara mashi a wuce. Wanda ya ba da 10 bana Allah ya gwada mashi baɗi ya ba da 100, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kula da barura, raba kunu, ta da almajirai da duk abun da ba a zato. Da za a yi ni guda ba a share zawiya, wallahi mutum ya shigo sai ya mamaki. Share biyu kullum duk daga da ka gani to sai an yi share da sahe, an yi share da maraice kowace rana, kuma babu wanda ya sanya aka share nan. Malam Zakiru da Yabu shi ya tsaye da wannan, kuma dan Allah yake inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Baba Halifa ya ce Allah ya ma albarka, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya baka magada a cikin wannan hidima kuma ya ba da sabati, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ba wanda ake kawa daga baya bayan nan to su muke aje musu. Yanzu haka Dr. Samin Talhat ya kawo kala biyu domin wannan yan gudun hijira, to cikin su ga ya an samu mu wannan bawan Allah kala ɗaya. Muna roƙo Allah ya mai da su gidajensu, ya tabbatar mana da aminci da zaman lafiya, kuma ya tsare mu daga irin wannan fitintunu da musibu. Muna roƙon Baba Khalifa ya sake ƙaddamar da wannan hadiyya ga wannan bawan Allah tare da addu'a samun zaman lafiya. Allah ya tsugunar da ku gidajen ku ba daɗewa ba, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan zan gabatar da shugaban mu'assasa domin yin jawabin godiya, Alqadi Mansur Sha'ban.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Shugabanni masu girma ƙarƙashin jagorancin Baba Khalifa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin mu'assasa ta Sheikh Muhammad Balarabe da ke da mazauni a nan cikin zawiya, muna miƙa cikakken godiyarmu ta farko ga shugabannin wannan gida, shugabannin wannan zawiya na irin gudunmuwa da suke bayarwa a wannan janibi na wannan mu'assasa. Muna ce da su Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna godiya ta musamman ga 'yan kwamiti da suka tsaya suka tattara wannan sutura Ganin cewa kamar yadda aka kawo ta, to an ba da ita ta fuskokin da suka dace. Sun yi aiki ba dare ba rana, musamman jiya a bayan tashi tafsiri suna a tahajjud, suna wajen tattara wannan sutura da ganin an raba ta ta fuskar da ta dace. To muna jinjina gare su, Allah ya saka musu da alkhairi. Haka yan uwa da suka ba da gudunmuwa ta waɗannan suturu don ganin cewa an taimaki a ƙannanmu almajirai da kuma marasa ƙarfi da sauran masu yi mazawiyar nan hidima. Da muna godiya gare su, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara yalwata arziki, Allah ya gwada muna kamar yadda Baba Dokta yake faɗa cewa wani lokaci a ce duka sabbin kayayyaki ne za a raba. Allah ya nuna mana wannan, kuma wannan ba mai wuya ba ne ga Allah. Haka muna godiya ga sauran malamai na makaranta baki ɗaya da sauran shugabanni na mu'assasa da sauran membobi na dukkan irin gudunmuwar da suke bayarwa ganin wannan mu'assasa ta ci gaba. Allah ya saka masu da alkhairi, Allah ya karɓi wannan hidima, Allah ya sa ta a cikin mizanin kyawawan ayyuka. An dai bayani game da falala ta suturtarwa, kuma koyaushe ana ce cikin masallaci nan ma an faɗa. Kuma muna fata yan uwa su ƙara himma. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya maimaita muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.